نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai suna Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarunfa. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na uku a wannan wata na Ramadan, wanda insha Allahu ta'ala muna 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 13 ga watan uku miladiya shekara 2024 in ya inganta. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka ɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Jiya mun tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai su ne allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da ghaibi, wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suke ciyarwa daga cikin arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta su da shi. Akwai wani babban malami wanga Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi ya yi wani bayani a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yuqimuna salata, sai ya ce lam yaqul yaf'aluna salata, ai Allah bai ce suna yin sallah ba, aw ya'tuna bis salati, ko kuma suna zo masalla, li'annahu la yakfi fiha mujarradan ityan bi suratiha zahiran, sabida bai nuna kawai a zo masalla a zahiri. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ni ya ce fa iqamati salati iqamatiha zahiran bi itimami arkaniha. Abinda ake ce matsayar da sallah, ya ce shine a tsayar da sallah cikakka Yadda take mi a zahirinta. Ya ce tare da arkaninta, shine rukunan sallah, wa wajibatiha, da farlolinta, wa shuru'iha, da sharuɗanta, wa iqamatuha batina, sannan mutum ya samu khushu'i a cikin sallah, bi iqamati ruhiha, wa hiya hudurul qalbi fiha, wa tadbir ma yaquluhu wa yaf'aluhu minha. Fa hadha salatun hiya allati qala Allah fiha inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ya yi bayani mai muhimmanci da ya zo wa mimma razaqnahum yunfiquna, sai ya ce yadkhulu fihi an-nafqatul wajibat kazakat. Yace abin da nan Allah subhanahu wata'ala yake magana ya shigo cikin abin da ya shahi zakka. To a musulunci Allah subhanahu wata'ala ya farlanta ma bayan shi masu imani zakka, ko kamar yadda zakka rukuni ne daga cikin arkanul Islam. Hadisin Umar ya ƙara nuna haka, ko da ya ce akhbirni anil Islam, ya ce an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulillah, sai ya ce mi wa iqamati sala wa ita'iz zakka, a tsayar da sallah, sai ya ce kuma a yi mi a bayar da zakka. Kaga zakka rukuni ne daga cikin rukunan musulunci wanda in mutum ya ƙaryata shi ma zai iya yin ridda, ya yi mi ya bar addinin musulunci. Abinda malumai suka yi saɓani kan mutumin da ya yarda da farlancin zakka, ya yarda da zakka dole ce, amma bai hidda ta ba. Haka wannan yana ɗaya daga cikin fitina wadda ta faru zamanin khalifancin Abubakar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda. Wasu mutane suka ce tunda annabi ya bar duniya su babu ba da zakka. Sayyidina Abubakar rahmat radiyallahu anhu ya ce wallahi sai sun ba da duk wani haƙƙi da ya cancanta su ba da, sai sun ba da, in ba haka nan ba zai yaƙe su ya ƙwato haƙƙin bayan Allah. Wanda wannan yana nuna lallai al'amarin zakka al'amari ne wanda yake ba na wasa ba. In ka shigo a wannan zamanin za ka ga da yawa daga cikin mutane sun yi sakaci ƙwarai dangance da abin da ake ce ma zakka, musamman wanda ya cancanci su ba da zakkai. Mu gane zakkan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mi ya farlanta ta ga duk wanda yake da hali ya hidda. Kuma in dai ba Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba mutum da ciwo a cikin zuciya ba, zakka ba wani abu ba ne ake hiddawa. Zakka na dukiya menene ake hiddawa? Ɗaya saman mi saman 40. Yanzu mutumin da yake da dala 40 misali, sai ya cire dala guda ya ba da. Dala guda mi za ta cire mishi, mi za ta sashi? Amma saboda rashin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala sai ya janyo wasu daga cikin masu dukiyai ba su hidda zakka yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a hidda, sai su komo suna bibiyan mutane mai jikka ɗaya, mai jikka biyu. Wannan ba zakka ba ce ba, ba haka wanda ya ce a ba da zakka ba ya ce a yi. Ya ce wa nafqatu ala zawjat wal aqarib. Haka kuma wannan wa mimma razaqnahum yunfiquna ya shahi ciyarwa kan matan mutum da kuma mi da kuma dangin shi. Wa nahwi zalika, mala ya ce da makamanta wannan. Yace wan nafqatul mustahabba bi jami'i turuqil khair. Haka kaman ciyarwa ta kyauta ko kuma kyauta, mala ya ce duka shi ma wannan ya shahi wannan. Walam yazkur min fiqa alaihim li kasrati asbab wa tanawwu ahluhu. Wannan ɗan uwa, ciyarwa yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu mu, kamar yadda jiya muka yi bayani wasu bayin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya ba da labari suna ciyar da dukiyarsu. To kaga wannan wa mimma razaqnahum yunfiquna, kamar yadda malumai suka ce ya shahi zakka da kuma abin da ba zakka ba. Kamar yadda in ka ɗauki Ibnu Jarir Tabari ya ce hiya abin da ake ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, ya ce ai shine hiya nafqatur rajul ala ahlihi, shine mutum ya ciyar ga iyalan shi, shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mimma arzaqnahum yunfiquna. Haka Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo wannan, ya ce ya samo ne daga Ibnu Mas'ud da sauran sahabbai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa haza, wannan qabla an tunazzalu zakat, kahin Allah subhanahu wa ta'ala yayi mi ya farlantar da mi da zakka. To ƴan uwa, kun ga Abinda malumai suka ce dangance da wa mimma razaqnahum yunfiquna, ya shahi zakka, ya shahi ciyarwa wadda ba ta zakka ba. Kenan menene Allah subhanahu wataala ya zana wannan siffofi na masu imani? Ya nuna mutane ne wanda suke ciyarwa, mutane ne wanda ba su da ruwa. Ba ɗabi'an mumini ba ne ya zama yana da ruwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce ka gan ku nan baki ɗaya, tud'auna ana kiran ku, litunfiqu fi sabilillah, wai ku ciyar saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce faminkum, sai dai daga cikinku man yabkhal, akwai wanda yake mi, akwai wanda yake rowa. Allah ya ce wa man yabkhal, ai duk wanda yayi rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, to ya san yayi makan shi rowa ne. Wallahu ganiyun, shi Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, mu ne mabukata wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yau duk irin arzikin da Allah ya ma a duniya, sai an same ka kana ɗaga hannu kana Allah ka bani kaza ko Allah ka mini kaza, ko ba haka nan ba? Ba wanda zai cewa shi bai da buƙata wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah ya ce in an ce ku ciyar da addini ku ciyar. Shi Allah ba wai yana buƙatar wani abu ba ne ba gare ku. In ka ciyar, ya ce Allah ya ce ka san in ka yi kama kanka ne. Kamar yadda za ka ji wurare da yawa Allah subhanahu wa ta'ala har yana fassara neman taimakon addini da bashi, yana cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasana, wane ne za ya ba Allah ramce ramce mai kyau, ranar lahira Allah subhanahu wa ta'ala ya biya shi. Wani sahabi ya ɗauko gonar shi wadda ya hiso da abin da ke da kwai ciki, ya ce maza Allah ga ta na ba Allah bashi, in aka je alkiyama ka shiga gaba kuma a bani. Allahu akbar. Shine da wannan aya ta sauka, wani bayahude ya ce ma sayyidina Abubakar, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mushi yarda, ya ce kai ashe Allah naku maciyaci ne, subhanallah. A to Allah naku ya cewa zai bashi bashi. Ka san Yahudawa suna yi ma addinin Allah izgili. Sayyidina Abubakar ya kasa haƙuri ya kashe shi da mari. Sai kuma ba Yahudan nan ka san shi da sheri, wai sai zo wurin annan Muhammad sallam ya ce sayyidina Abubakar ai ya ci mutuncin shi, ya yi mi, ya mare shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi laqad sami Allahu qawlan, laqad sami Allahu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji wanda suka ce shi Allah maciyaci ne, su ne masu arziki. Kaji sayyidina Abubakar kenan, Allah ya ƙara mishi yarda. Shi yasa babu yadda za a kana son ka ji daɗin rayuwa ka rinka taɓa sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ba Yahuda nan da ya nemi ban shari, sai Allah ya ce tabbas ha ku sani Allah ya ji wanda suka ce shi Allah maciyaci ne, su ne mi mawadata, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce mi a ciyar da addini. Mutane su gane cewa ciyar da addini in ka yi wallahi azim kanka ne kama, kanka ne kama, haƙƙi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mi ya ɗora akan wanda Allah ya bashi wannan dukiya. Kuma ciyarwa za ka yi baka cewa to ai mutanen yanzu ba su da godiya, ko mutanen yanzu in ka musu ma, a'a, kai me yasa kake yi? Inna ma nut'imukum liwajhillah, mu abin da yasa muke kawai muna yi ne dan neman yarda Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu san sakamako ko godiya. Duk sadakar da aka yi ta dan Allah ba a buƙata a ce na gode. A ko ba haka nan ba ne ba? Amma yau da yawa daga cikinmu in suka yi wani aiki alkhairi, yanzu misali sai zamana a ce ampul in masallacin nan ya lalace, sai wani ya siyo ampul in ya sa, amma so yake fa sai malamin masallacin ya ji ya tarda shi yana mishi godiya. A in kuma bai godiya ba sai ya ce ai duk masallatan ma ba su da imani. To kai da kai dan Allah, bayan Allah na ƙwarai suna ɓoyewa ma ne ba su sa a san su suka yi. Annan Muhammad sallam ya ce hadisin Bukhari, sadakar da ta hi kowace sadaka ita ce sadakar da hannun dama ya ba da hannun hagun bai sani ba. Ana son duk abin da za mu ya zama na mu ɓoye mu yi tsakaninmu da wa da Allah subhanahu wa ta'ala, kai ya zama na mu yi don a ga muna yi. Wanda yana ɗaya daga cikin mi wanda Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce mutane guda uku da kuma Allah subhanahu wata'ala zai mai hisabi ranar tashin kiyama, na daga cikinsu sai ya ce mi akwai masu kuɗi wanda Allah ya ba dukiya, wanda suka taimaki mutane, suka taimaki addinin Allah. Allah zai ce kun yi danwa? Sai ce Allah na yi danka. Allah ce ka yi ƙarya, ka yi ne dan a ce kai mai taimako ne, don haka Allah bai amshi aikin ka ba, ta yi wuta. La haula wala quwwata illa billah. Shi yasa yan uwa, ko ciyarwa ana buƙatar mutum yayi ne dan Allah. Da aikin da aka yi da ba da Allah ba, Allah bai amsa wannan aikin. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kuma innamal a'malu binniyat. Duka ayyuka ba su tabbata sai da niyya. Ya zamana in zani zani ne dan neman yarda Allah. In zan taimaka ma wani bawan Allah ne, ko wasu bayin Allah ne, ko zan gina wani masallaci ne, ko a'a, kai in yi dan a ce ni mai taimako ne. Ya zama na zani ne ina mai neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Babban malami Imamul Baghawi, wanda ake matake da Muhyi Sunna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi da rahama, yake cewa wa mimma razaqnahum, ya ce ai a'tainahum wa rizqun ismun li kulli ma yanfa'u bihi hatta walidu wal abdu, wa asluhu fi lugha ay al hazzu wan nasib. Ay yunfiquna, sai ya ce ay yatasaddaquna. Qala al Qatada yunfiquna fi sabilillahi wa ta'atihi. Wa aslu al infaq al ikhraj an al yadi wal mulki, wa minhu, ya ce wa minhu nifaqu suqi, wa li'annahu takhruju fihi sil'atun anil yad, wa minhu an-nafqati, ya ce addabatu idha kharajat ruhaha. Fa hadhihi al-aya fil mu'minina min mushrikin arab. Babban malami Imamul Bagawi sai yake cewa ai a'tainahum wa rizqun ismun, ya ce ai Allah ya ce wa mimma razaqnahum, ai daga cikin arzikin da ni Allah na baku, ya ce abin da ake ce ma arziki shine ismun li kulli ma yanfa'u bihi hatta walid wal abd. Duk wani abu wanda ya shahi mutum zai iya amfani da shi, ɗa ne wannan koko bawa, shi ake ce ma mi, shi ake ce ma arziki. Ashe kun ga na daga cikin magana mai daɗi ma arziki ne. Mutum ya zo ya ce wani ga matsalar shi, sai ka ga mishi maganganu masu daɗi, kaka kwagire shi ko ka mai tsawa ko ka ce mishi kaza ko ka ce mishi kaza ko ka ce mishi kaza. ‘Yan uwa, jiya mun yi bayani kan abin da ya shahi ciyar. Wannan abu ne wanda yake yana da matuƙar mahimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala wani wuri ma sai ya ce mi ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku ɓata sadakokinku, kar ku ɓata taimakon da kuke ma bayan Allah da gori da cutarwa. Duk inda ka zamna sai ka je na cewa ai ni na mawana kaza, yana goranta mishi ko kuma yana cuta mai saboda ya mishi wani abu alkhairi, so yake wannan mutumin ya zamana kamar bawan shi. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la dakhul jannata bakhilun wala mannanun. Ai mai rowa da mai gori ba su shiga aljanna. Rowa ba ɗabi'a ba ce ta mai imani, haka kuma gori ba ɗabi'a ba ce na mutumin kirki. Allah ya ce kan mu ɓata sadakokinmu. Allah ya ce kai ƙaulun ma'aruf, magana mai daɗi, khairun, tahi alkhairi, min sadaqatin yatba'uha adha. Da mi da sadaka wadda cutarwa za ta biyawa bayanta, ya zama na mi an yi wannan sadakar ne ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ba. To Allah ka azurta mu da arziki wanda za mu rinƙa mi, wanda za mu rinƙa ciyar da bayan Allah. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko mimi mu yi dan shi, kai ya zama da abin da za mu muna neman yardar wasu ne koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ai wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Sai Allah ya ce ai wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, wanda suka yi imani Da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar muka, wa ma unzila min qablika, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar kahin kai, wa bil akhirati hum yuqinuna, sannan suna da sakankancewa, suna da yaƙini, suna da yarda da mi da ranar tashin alkiyama. Malumai sun tattauna dangance da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina yu'minuna. Shin wai wannan aya wadda muka ida yanzu, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, duka mutane guda ne Allah subhanahu wa ta'ala yake siffantawa, ko kuma wasu mutane ne daban Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari? Tunda can Allah ya ce su ne wanda suka yi imani da gaibi, suke tsayar da sallah, suke ciyarwa daga arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da su. Kuma Allah ya ce su ne wanda suke masu imani da abin da Allah ya sabkar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da abin da Allah ya sabkar kahin zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma mi suna da yarda, suna da yaƙini dangance da labarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mi ya ba da labari na ranar tashin alƙiyama. Shine malumai suka ce to wannan aya tana magana ne kan wanda ake ce ma ahalul kitabi, wanda ba larabawa ba, haka wasu suka ce. Wasu kuma suka ce a'a, wannan aya tana magana ne kan musulmi wanda suke sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu kuma suka ce wannan aya tana magana ne da dukkan ɓangarorin guda biyu, tana magana ga ɓangarori na sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma mi da kuma wanda ba su ba. Haka babban malami Ibn Kasir shi ma ya kawo, sai ya ce ƙultu, shi Ibn Kasir kenan yake cewa wa zahiru qaul Mujahid fi ma rawahu Sauri an rajul an Mujahid, ya ce fi ma rawahu Sauri an Mujahid wa rawahu ghayruhu wahid an Abi Najih an Mujahid annahu qala arba ayatin min awwal suratul Baqara fi na'ti al-mu'minin wa ayatani fi na'ti al-kafirin wa 13 في المنافقين، فهذه الآيات أربع عامة في كل مؤمن اتصف بها من العربي وعجمي وكتابي. Ibn Kasir na abin da yake magana shi ya ce shi abin da ya fahimta dangance da wannan aya ko zahirinta shine maganar Mujahid wanda yake cewa kun ga ita wannan sura suratul Baqara, yake cewa ai arba ayat, ayoyin guda huɗu na farkon suratul Baqara, wane ne? Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, ya ce walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Yace wannan aya suna magana ne kan wa? Kan masu imani. Sai ya ce kuma can inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, ya ce su kuma suna magana kan kahurai. Sannan kuma ayoyin na ƙarshe ce su kuma suna magana kan mi? Kan munafikai, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna, har zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Yace to wannan su kuma suna magana kan munafikai. To shine Ibn Kasir sai yake cewa kaga wannan aya tana nuna cewa masu imani da wanda suke larabawa da kuma wanda suke ba larabawa ba, shine da wanda suke kuma ahlul kitab. In an ce ahlul kitabi misali su ne wa? Kiristoci da Yahudawa da sauransu.
Haka ya ce, kamar yadda kuma in ka karanta Ibn Jarir za ka ga wasu maganganu saɓanin wannan. Har ya rinka kawo da inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan aya ai ta haɗa da ahlu kitab da ma da ba ahlu kitab ba. Ya ce Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, sai ce aminu billahi wa rasulihi wal kitabul ladzi nazala ala rasulihi wal kitabul ladzi anzala min qabl. Haka kuma ya ci gaba da kawo ayoyi dai wanda suke magana kan ahalu kitabi da kuma mi bayan Allah wanda suke mi masu imani. To kun ga mu ɗauka wannan aya yanzu ta haɗa ne baki ɗaya da wanda suke sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma mi da kuma ahalul kitabi. Sai Allah ya ce to ka gana daga cikin siffofin bayin Allah na ƙwarai su ne mi su yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma su yi imani da mi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar kahin zuwa annabi. Shine babban malami Ibn Sa'ad sai yake cewa ai huwal qur'ani was sunna, abin da Allah ya sabkar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine alqur'ani da sunna. Alqur'ani da sunna shine abin da Allah ya sabkar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace gashi Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikma, ko ai Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar mami alkitabu shine littahi, shine alqur'ani, wal hikma malumai sun ce shine sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ana son musulmin da ya imani da Allah da ranar tashi alkiyama to yayi imani da mi, yayi imani da littafin da Allah ya sabkar ma annabi shine alqur'ani. Bayan alƙur'ani kuma sai ya yi imani da mi da hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai ya zama yana daga cikin wanda suke ɗauka ayoyi wanda suke da shubaha cikin alƙur'ani su rinka cin mutuncin mutane ko su rinka cin mutuncin musulmi. Kuma kai ya zamana yana cewa shi ya wadatu da hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ba na manta ba akwai sahabi da ake ce ma Ubayy ko wanda wata mace take ce mishi ita mahadaciya alƙur'ani ce, ta hadace alƙur'ani, amma a alƙur'ani kaf bata ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haramun ne mace ta same shi ba. Sai ya ce aikan biki hadace alƙur'ani ba. Ta ce ina ta hadace? Ce a'a biki hadace ba. Ta ce ta hadace, ce biki ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ba wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ha, ba ki ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk abin da annabi ya ce ku yi ku yi ba, duk abin da annabi ya ce ku bari ku bari. Ya ce to ai annabi shi ya ce ka asa, kenan Allah ne ya ce ka asa. Muna fahimta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamat hunna Ummul kitab, sai ya ce mi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wili. Kawai dan neman fitina ne, kamar yadda na baku labarin Sabibu ko wanda ya zo rinka ɗauka wannan mutashabi cikin alƙur'ani ya rinka yawo yana cewa ai ƙur'anin ma akwai kaza ciki, tan she kaje an ce kaza, can kaje an ce kaza, wannan ƙur'ani dai ya yake. Da Umar ya ji labari ya sa a kamo shi. Da ya zo Umar ya yi tanadin bulaloli, ya sa kullum ana kawo mai shi sai an liƙa mai kashi hakan shi ya hushi jini. Bai ce mashi komai bai ce a maida shi. Washe gari haka sai da aka yi kwana 3 ana yin haka. Ko da aka zo na ukun sai ya ce wallahi Umar na gane ba ƙur'anin ba ne ke da matsala, kaina ne, ƙwaƙwalwa ta ce ke da matsala, yanzu kuma an gyara ta. A? To kaga sai wani ya ce to ai a ƙur'ani ka Allah bai ce kaza ba, to ai annabi yayi bayani. Allah yake ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim min rabbihim. Allah ya ce mun sabkan muka da alƙur'ani dan kai mu mutane bayanin abin da Allah ya sabkan musu. Bayani shine mi hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa yan uwa ba za ka taɓa samu inda hadisa annabi ya ci karo da ayar Qur'ani ba, ba za ka taɓa samu ba. Kuma ba za ka taɓa samun inda Qur'ani ya yi karo da junan shi ba, kuma ba za ka taɓa samu inda hadisi ya yi karo da junan shi ba. Sai dai ƙwaƙwalwarka ta yi karo, Sai dai masta cikin kwakwalwarka ka kasa gane me ake nihi. Amma asali Ƙur'ani littafi ne wanda yake bayanin komi filla filla. Haka hadisan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kan mutum ya ɗauki aƙida na Mu'tazila ko kuma aƙida masu mi wasu daga cikinsu suna tawilin ayoyin sifat, ayoyin da Allah yake cewa yana da kaza, yana da kaza. Wasu kuma ma baki ɗaya suna ƙaryatar da hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda munan mun yi sanin su da mi ɗan Kala Kato, suna cewa su ba su yarda ba da mi da hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba shakka duk wanda bai yarda da hadisa annan Muhammad ba ya ɗauko hanya na ɓata, ya ɗauko hanya hallaka, ya ɗauko hanyar da zai sa rayuwar shi matsala duniya da lahira. Kenan ba za mu taɓa imani ba sai in mun yarda da abin da Allah ya sabkar ma annabi, shine mi ai Qur'ani da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana son mi imani da duk abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo. Ku diba lokacin da Allah ya masa habbai umarni, suka ce ya Rasulullah, kai wannan umarni yayi tsauri, mu dai ba mu iyawa. Annabi ya ce kai subhanallah, ku tuba, ka Allah ya jarabe ku, ku ce Allah mun yarda mun yi imani, sai Allah ya kawo muku sauƙi. Sai Allah ya ce mi amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Manzan ma yayi imani, su ma sahabbai sun yi imani. Kullun amana billahi ko wa kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Daga an kira ka kace kawai na ji na miƙa wuya. Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkum bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Bai dace ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Daga duk abin da ake a rayuwa, daga an ce Allah ya ce annabi ya ce, to shiru ake a saurara, babu sauran bayani. Ba a cewa ina ganin kaza, ba a cewa inda an yi kaza, a'a, ba dai an ce ga shine shirya annabi ba, to shikenan. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hiyayya shiriya ita ce shiriya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce na bar ku akan wasu haskaye guda biyu. Wani haske ne? Annabi ya ce kai daren su ma kamar rana yake. Menene ka bar mu akan shi? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kitabullahi wa sunnati. Ku yi riko da littafin Allah shine alqur'ani, kuma ku yi riko da sunnoni na shine hadisan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Wata rana Abu Huraira, wani sahabi da ke rawaita hadisi, sai ke cewa ai a kiyaye lokacin da annabi yana hushi a bar riƙe magana da annabi yake gai. Annabi ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, ba abin da zai hitawa daga baki na face abin da Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Allah ya ba da tabbacin haka da kanshi, yake cewa wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Annabi bai magana da san rai, annabi daga yayi magana to wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ake son musulmi mu kasance, ya zama na muna hihita magana Allah da annabi sama kan magana kowa. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ko wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wala ata'awwalu. Ni kawai zan ce Allah ya ce annabi ya ce, ba ni babu wani tawilance tawilance in ce nawa inda ayi kaza can, a'a kawai dai zan ya ce wa jami'u ayatu sifatu umiruha haqqan kama naqala tirazul awwal. Yace duka ayoyin sifat, duka ayoyin da ke cewa Allah na da kaza, Allah na da kaza, zan halhaɗa su in bar su kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bar su a haka. Duk abin da Allah bai ce a yi bayanin shi ba to ba a buƙatar bayanin shi. Kamar mi a gulguje. Akwai abubuwa wanda Allah ya liƙe su kuma babu wanda ya sani, kuma duk wanda ya ce ya sani ƙarya ce.
Kaman abun
Siffofi misali.
Kamar tashin kiyama haka ko?
Kamar tashin alƙiyama, to shi a sama Allah subhanahu wa ta'ala wani wuri ya ba da labarin yadda tashin alƙiyama zai kasancewa.
Kamar yanzu misali da Allah ya ce yana gani, to yanzu wa zai gaya ma yadda ganin Allah yake?
Eh.
Babu, ba mu sani ba tunda Allah bai yi bayani ba. Yanzu ba ana sallah isha'i ba yanzu, to dan me ake sallar isha'i? Bauta Allah. To dan me aka ce sai raka'a huɗu? A'a, kawai haka Allah ya ce ai. To dan me ba a ƙara ko a rage? Allah bai buƙaci haka ba. Kenan ba a buƙatar mi wasu tawilance tawilance da yawa daga cikin mutane suke yi. Daga nan sai mutum ya sauka mi kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi kan shi. Ka samu da yawa daga cikin 'yan bida'a suna tawilin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, suna karkace alƙur'ani daga asalin maganar shi. Ga abin da Allah yake nihi, amma sai su yi mi, sai su karkace. Wannan yana nuna asali ba su yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na gaskiya. To Allah ya ce su ne wanda suka yi imani bima unzila ilaika, shine alqur'anul karim was sunna. Kenan mu riƙe abin da Allah ya saukar ma annabi shine Qur'ani da hadisan annabi da hadisai. Yace wa ma unzila min qablika, ha
Da abin da aka saukar da na gaba.
da abin da aka sabkar ma na bayanka ko wanda suka zo kahin kai.
Na gaba. Eh, wanda suka zo na gaba.
Kamar mi kenan?
Nan kama Injila, Attaura, Zabura.
Injila, Attaura, Zabura, Sofi Ibrahim wa Musa da sauransu. To ana son musulmi ya yi imani da cewa Allah ya sabkar da wani littafi wanda ake ce ma Attaura. Wa aka sabkar ma? Musa. Injila ha? Isa. To amma yanzu ya halitta kuma mu ci gaba da aiki da wannan littattafan? Bai kamata ba. Sabida mi? Allah subhanahu wa ta'ala ya sabka mana da littafin da ya yi wa'ancan shi da mi alƙur'ani, wanda ya haɗa komi da komi, wanda ke da kwai alkhairin duniya da lahira a cikin shi. Amma ka yi imani da shi, ka ce babu shakka Allah ya sabkar da Injila, ya sabkar ma Kiristoci da mi abin da ake ce ma Bibil, amma ya halitta ka aiki da shi? A'a. Kuma ba a buƙatar ka ƙaryata. In ka ƙaryata kenan ba ka yi imani da wa ma unzila min qablika ba. Ko ba haka nan ba ne ba? To dole musulmi su waye, kai zama na zahin aƙida ya kama ka, ka rinƙa zagin ka ce ai Bibil ƙarya ne duka. A'a, akwai Allah ya sabkar, amma Allah bai ɗora mana aiki da su ba shikenan. Wanda malumai suna tattaunawa dangance da wannan aya, amma kahin muke da bayanin. To za ka ji daga cikin mutanen muka ji ana malam mai kaza, malam mai kaza, in littattafan da suka gabata ko? To mu Allah bai ɗora mana aiki da wannan littattafan ba. Ban mancewa Allah ji kan Malam Albani. Aka ce malam dangance da kaji ana malam mai Sofi Ibrahima, malam mai Zabura, ma ya ce duk bokaye ne. Eh boka, to me za ka yi da shi? Kai da Allah ya sauka ma da Alƙur'ani. Ya ce kawai bokanci ne. Zabura ina take? Wa aka sauka ma da ita? A wani annabi?
Annabi Zabura Annabi Dawuda.
Wa ataina Dawud Zabura.
Dawuda, eh.
To kaji, amma wai mutane sai su ɗauko ta yanzu sai su ce akwai wasu sirrika cike, ce to bokanci ne ba wani abu ba. Wanda malumai suka ƙara nuna cewa wannan aya kuma hallau tana jinjina wani ɓangare na ahalul kitabi. Kamar yadda annabi Muhammad sallam ya ce wai in Kirista ya yi imani da abin da annabi ya zo da shi, to Allah zai limka mishi lada guda biyu ne. Kamar misali wa akwai Warqatu bin Nawfal ko wanda Khadija da ta tura shi, wanda da annabi Muhammad sallam mala'ika Jibril ya zo mishi ko ya ce yana ganin aljani, wanda da aka je wurin wannan Warqatu bin Nawfal yake cewa ina ma a ce lokacin da za a kora annabi Muhammad sallam daga Makka yana da ƙarfi. Ya ce ina annabi ya ce kora, ya ce ai babu wanda zai zauwa da irin abin da ka zo da shi face mutane sun yi faɗa da shi. To kaga annabi ya ce ya ga wannan mutumin aljanna, wannan ya yi imani da abin da annabi ya zo da shi. To shi yasa kaga duk wani ahalu kitabu da zai imani, Allah zai ruɓanya mishi lada ne, saɓanin wani wanda shi kuma ba wannan ba. Sabida mi? Ai sun yi imani da abin da Allah ya sabkar musu can baya, kuma yanzu sun yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya sabkar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Allah yake ba da labari, wannan mutanen sun san da zuwa annabi, ko sun san da zuwan shi. Wani wuri ma Allah subhanahu wataala yake cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wani wuri Allah subhanahu wataala yake cewa kuma mi can inda yake cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ati min ba'd ismuhu Ahmad. Kaga duk suna da wannan labarin. To har Yahudawa suka kai suna ce ma Larabawa, Allah ya kawo annabin ƙarshen zamani mu yaƙe ku in ba ku yi imani ba. To amma da annabin ya zo cikin Larabawa sai suka ƙi imani, sai Allah ya ce mi hasadan min indi anfusihim, hasada ce ta kama su, su abin da suke jira a ce annabin daga cikinsu yake, sai Allah bai sa annabin ya zamo daga cikinsu ba. A? Shi yasa kuka ga har yanzu me ake kamar yaƙin nan da ake tsakanin Falastin da
Isra'il.
har yanzu to wannan su ne Yahudawa wanda su suna jin hasada, suna baƙin ciki, me yasa annabi bai hito a cikinsu ba. A yanzu in ka kalla ko a rayuwa su ne mutane masu ilimi. A duk wani ƙere-ƙere za ka ga su ne suke yin shi ko? To amma kuma sai dai kashi. To so suka yi su ci gaba da riƙe duniya haka ne zama na annabin ƙarshen zamani zai zauwa a cikinsu. To sai Allah ya hiddo shi ɓangaren Larabawa sai suka kahurce, suka ce ba su yarda ba, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. To kaga wannan yana nuna addinin Annabi Isa gaskiya ne, addinin annabawan da suka wuce gaskiya ne. To amma kuma mu Allah subhanahu wa ta'ala bai ɗora mana aiki da abubuwan da wannan annabawa suka zo da shi ba. Shine wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba da labarin wannan mutanen, sai yake cewa su ne wai wa inna min ahlul kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim khashi'ina Allah. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu jukuji innahu mi suke cewa innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimina. Su da ja sun yi imani kamar wani sahabi hallau Salmanul Farisi ko wanda ya ce ya ji labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da yawa daga cikin kiristoci masu ilimi ko Yahudawa sun yarda annabi gaskiya ne. To hassada ce ta ƙisa ta ƙimi ta sa su ƙiyara da mi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam su yarda da shi. Allah ya ce ula'ika yu'tuna maza ajrahum marratayn bima sabaru. Allah ya ce kaga Allah zai rubanya musu, zai limka musu ladar su karo biyu dangance da mi, dangance da haƙurin da suka yi, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kaga su ma sai Allah ya ce suna ciyarwa daga cikin arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. To a ƙarshen wannan aya menene hukuncin Kirista yayi kyauta ko yayi sadaka ko yayi zakka ko ya gina masallaci ko ya gina rijiya? A?
In gina dai bai da komai, amma da shi ya
In ya gina ya aikin shi yayi?
A bai ba tun da bai musulunta ba.
Masha Allah, bai yi ba tun da ba musulmi ba ne ba.
Musulmi ba ne.
Su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce sai an halarto musu da aikin nasu, sai Allah ya sheki aiki ya ƙi karɓa saboda mi ba musulmi ba ne. To haka musulmi in zai ciyarwa sai ya ciyar dan wa? Dan Allah. To kuma ya halitta, menene hukuncin sadakar da aka yi da dukiya ta haramun?
Gaskiya ba ta yi ba wannan.
Dukiya haramun, ka saci kuɗin wani ka yi sadaka, sadaka ta yi?
A ba ta yi ba.
Ko a yi sadaka da dukiya ta karuwanci ta yi?
A ba ta yi ba.
Sadaka da riba ta yi?
Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mai son ƙarin bayani zai iya ɗauka Jami'ul Ulumi wal Hikam na babban malami Ibn Rajab al-Hanbali, ka ga maganganun malumai kan wannan. Amma magana cikin maganganun magana masu inganci shine duk sadakar da aka yi da dukiya haramun Allah bai amsa. Haka sadakar da aka yi da riba, shine entere, kuɗi da ruwa, Allah bai buƙatar wannan sadaka. Haka kuɗin da aka yi aiki da su na karuwanci, ko kuma kuɗin da aka sayi giya da su ko aka yi kaza, in dai an yi sadaka ko a taimaki addinin Allah, Allah subhanahu wata'ala bai buƙatar wannan.
To kamar dukiya.
Ko da musulmi ne wannan. To amma Kirista kuma zai ciyar da dukiyar shi ta halak, kuma Allah bai amsa saboda mi? Bai yi imani ba. Malam kace ya?
To kamar irin hakan ga irin gwamnoni wanda za su kwasa kuɗi wanda suke na dukiya ne, na ƙasa ne hakan, na ƙasa ne. Sai su biya wa malamai su tai ko Saudiya ko wani aje a yi musu abin nan ne. To ya ne wannan abin?
Wannan ba daidai ba ne ba, zalunci ne, kuma su ma maluma azzalumai ne. Kai dai ka san ba cikin kuɗin shi ba ne ba ya biya ma umara. Ko kuɗin al'umma ya sata, saboda ka kuyi wa'azi ku ce zalunci babu kyau, sai a ce ku zo ku tai umara. Kuma ƙasa adda a ƙasa ta zamana lahiya. A'a yalla bai, nan ma in aka yi Allah na amsa. Ku ba mutane haƙƙinsu kawai. Ta ya za a baka kuɗi ka tai umara, ga bayin Allah wanda sun cancanci a biya su ba a biya su ba? Su haƙƙinsu ne, dole dole gwamnati ta biya su. Ba ta biya su ba. Gwamnati ta sace kuɗin, amma sai ta baka ta ce malam gana ka ka tai kai umara, mi za ka yi? Ka bari in al'umma sun buƙaci ka tafi umara ka musu addu'a, su halaɗa ma kuɗin su ce ka tafi. Ko amma yanzu nan ba da yardan mutane aka tafi ba. Shi yasa ai wannan baiti na Imamu Suyuti yake cewa wa hal afsadid dina illa al-muluk. Ba wanda suka dagargazar da addini, suka wulaƙantar da addini irin masu mulki. Sai ya ce wa ulama usu da miyagun malumai. Miyagun malumai. Shine mai ta'alim yake cewa fasadun kabirun alimun mutahattakun. Yace ai ɓanna ce babba a samu malami mai wuce gona da iri. Wa akbar minhu jahilun mutamassakun. Yace kuma wanda ya yi shi bom shine jahili da ke mallake ma wannan abin da ya ce daidai ne. Yace huma fitnatun lil alamin azimatun. Kaga wannan su duka fitina ce ga al'umma baki ɗaya. Shi da karan kanshi malamin nan ya san wannan dukiya ba ta gwamna ba ce ba, ba ta shugaban ƙasa ba ce ba, ko ba haka nan ba ne ba. To kawai dai wani nau'i ne na zalunci. Shi yasa kaga yanzu malumai wasu daga cikinsu ba su da ikon su hito su ce gwamnati ta yi kaza ko ta yi kaza ko ta yi kaza, saboda mi? Duk abin da aka ɗauko da su ake rabawa. Ai kun tuna kissar Imamu Ahmad bin Hanbal ko da shi da gwamnati. Bayan an kama shi ya yi kaso, an liƙa mai kashi har sai da waccan gwamnatin ta mutu wata ta hau. Bayan an hiddo shi da gidan kaso ya zo gidan shi, sai gwamnati ta shirya mai kamar telamomi na abinci da kuɗaɗe ta kawo mishi. Ya ce shi yanzu Imamu Ahmad bin Hanbal ya amshi wannan kyautai, ai kwanda ya ida rayuwar shi a gidan kaso ya hiye mai sauƙi. Sabida mi? Ai kai kaɗai ne malami. Allah ji kan Malam Albani ya ce duk wanda kaga wannan gwamnatin ta demokarasi tana ba ta kujerun hajji, tana mishi kaza, tana mishi kaza, ya ce to ba na kirki ba ne ba. Bai gaya musu abin da ya kamata. Amma ka kwatanta aiki irin na babban malamin musulunci shine wa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi. A shugaban ƙasar zamanin shi ya ce har in ya ji an ce Abubakar Gumi na sallama na son ganin shi gaban ya faɗuwa yake. Ya ce duk malumai su zo babu wani matsala, amma daga an ce Gumi na sallama sai ya ce ta ɓaci. Ya ce me yasa? Ya ce shi bai zai taɓa zawa ya ce ma ga matsalar shi ba. Shi kullum da gazo matsala al'umma ce. Ya ce amma sauran malumai daga an ce malam wani na sallama mine ne? Sai su ce a'a ai taimakon da ake ba da wuri kaza su ya ake ba a ba su nasu bai ce a ba su. Wani ya ce hili suke buƙata ya ce a ba su, wani ya ce amma shi Abubakar Gumi Daga ya je ya san zai gaya ma gwamnati gaskiya ne. Ban mancewa wani labarin shi da na ji Lawal Triumph ya bada kan ko kuma Albani ne, na manta dai daga cikinsu. Lokacin da aka zo da tsari na planning familial, ya za a yi a sa tazara aihuwa. Mun gane an ce ko gwamnatin Babangida ne ya shirya za a tahiya washe garin da sahe, za a je za a zaunawa a tabbatar da dokai. Da aka ba Abubakar Gumi labari, ya ce to ka a yarda ya je ma'aikatar shi gobe, letar in nan ba ta je ga hannun shi ba. Aka sanya aka yi, malam ya rubuta, ya ce kai yanzu kai ka isa ka ci gyaran Allah? Ga yadda Allah ya yi tsarin shi, kuku ce ga yadda za ku naku. Aka ce da takardar ta je mishi, dokar da ba a zartar da ita ba kenan. To malamai sun koma makwaɗaita. Duk wanda zai zuwa wurin gubernar ko wurin president, mahi yawanci zai je ya ce to shi ga matsalar shi, motar shi ta lalace, ko masallacin shi yana son gyara, ko kujerun umara da ake rabawa, ko haji, shi ma a bashi. To shi Abubakar Gumi wannan ba matsalar shi bace ba. Kyautan mota ake bashi a wurin wa'azi, zai ce wa ke son mota jama'a? Wani ya ce gashi, sai ya ce ɗauka. An sha tahowa zai tahiya wurin wa'azi, motar shi ta yi fan sama hanya. A ga babban malami irin Abubakar Gumi wanda gwamnatin Saudiya take girmamawa ya tsaya yana ta wahala, motar shi ta kasa tashi. A ce malam zo hau wannan ka ta ce a'a, ku bari dai a gyara. Haka za a yi dai sai motar nan ta tashi. Ce yanzu ba gashi ba mun ci riba ni da kai, yanzu da ka tahi ka kai ni fa sai an dawo a gyaro ga. Ce amma yanzu tunda dai a lalaba ta tashi haka. Haka aka ce za a rarrabo, za a kawo Peugeot lokacin ake yayi sabi daga kamfani, za a zo a kama Abubakar Gumi mi kiluluwa, an ba shi sabbin motoci. Wurin karatun zai ɗaga ce jama'a wa ke son mota? Wanga ya ce gani a miƙa mishi, wanga ya ce gani a miƙa. Haka ake kyautar mota. Wani ya zo ce malam mota ta ta sace. Ana nan aka ba malam kyautar mota, ce ina wanda ya ce ce gashi, ce ga shi Allah ya maida ma. Malam Albani ce za a kawo tireloli na shinkafa, buhu ɗaya za a ɗauka a sa gidan shi, sauran da a ba mutane. Mu kuma yanzu malumai suna amso taimako daga ƙasashen Larabawa, sai su zo mi su murje. Ka amso miliyan 50, ka raba miliyan 10 ko 20, ka danne sauran. Ina za ka da su?
Yanzu aka ba domin shanun na wanda za a raba. Wallahi wani san kai ka san aka yanka a gidan mutum, gidan malam, daidai da naman ba a iya ci. Yan shanu ƙanana.
Amma kuma zai mi duka wannan sai Allah ya tambaye mu. Shi yasa kaga malumta ta rage kima, saboda mi? Babu gaskiya a ciki, babu gaskiya. Akwai wani babban mai kuɗi da ya shirya Malam Abubakar Gumi kyautar wata mota ta alfarma wadda ana yayinta a zamanin, ya ba direban shi ya kawo. Ko da ya zo ya sallama, malam yake nema lahiya, ce ai wane ya aiko shi. Ko da ya zo wurin malam yana jin daɗi, yana kallon wannan mota da aka kama malam, ai shi tukuicin da zai samu ba ɗan kaɗan ba ne. Ce a malam wane ya ce a kawo muku mota kaza, ce a masha Allah mota wannan, to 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 to. Ce kana da mota ne ka? Ya ce a waye? Ce ni ɗaya ne daga cikin ma'aikatan shi. Ya ce to ka tai Allah ya baka mota.
Kenan shi ya fi ƙarfin tukuici a wurin.
A ina to ya ce duk inda ya tafi da mota cewa ake sato ta yi, har ƙauyen su da ya da motai cewa aka yi ba a yarda ba, ta Alhaji ce ya sato. Ya ce ina ai shi abin ya ba shi mamaki, ina malamin nan da kuke ji cikin rediyo? Ce eh. Ya ce wallahi shi Alhaji ya ce in kai ma mota, ina kai mishi ni kuma ya ce ya bani. Shi yasa kaga har ya mutu, Allahu akbar. Aka ce yana da kwamfalillika guda biyu masu tsada a rayuwar shi. In zai zawa tafsirin alƙur'ani, in zai zuwa huɗubar juma'a guda, in zai zuwa wurin karatu. Aka ce lokacin da sarkin Makka ya gayyace shi zai girmama shi, ce ya sanyo, ce haba malam da wanga kaya za ka ce kai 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 wannan na zuwa juma'a ne.
Shi ba duniya ba ce gaba.
A'a ba duniya ba, ka je ka bincika ga me su. Shi yasa ko a duk duniya Abubakar Gumi yana da alfarma a duk duniya. Sabida mi?
Ba makwaɗaici ba ne ba. Mu kuma da yawa yanzu in mun je daga muna alaƙa da alhazai, kana zuwa ba ka kai matsala al'umma, matsala ka kake kaiwa. Matsalar ka kake kaiwa. Shi yasa sai a zo ɗaukar soji sai a ce wanga tsohon shi bai isa ba, Abubakar Gumi ya ce ni ne uban shi, a ƙara mai da nawa ya tahi. Ya ce ni ba shigantaka ba ce ba. Sai ya ce je ka yi karatun kaza, daga ka yi karatun sai ya ce ka je ma'aikata kaza ka ce ni na turo ka, ba wanda ya isa ya ce bai baka aiki. Kai akwai wani alkhairin shi ana ba labari zaka ce akwai wani hanya da ya ban ya saman ma al'ummar shi malumai wasu kuɗaɗe ta hanyar gwamnati yadda za su gudanar da aikin alkhairi. Amma su Ɗahiru Bauchi sabida irin mugun abin da ke tattare cikin ransu ka Abubakar Gumi, ƙarshe wai su ne suka komo suka ce ai wannan abin ka a yarda Abubakar Gumi ya samu labari, ba su san shi ya sama musu hanyar ba. Kamar yanzu za a ba da taimako nan masallacin, ni ne na yi jagoranci na ce jama'a mutanen da ke zawa tafsiri ya kamata a ce kullum in an tashi a daho zabo guda guda a ba kowa da 'yan jika 10. Sai wani ya ce to da Allah abin na a bari in malam ya tafi sai a kawo, ka a bari malam ya sani. A waye ma? Kan shi ya ma. To shi yasa in ana zana irin wannan mutanen zaka ga kawai Malam Albani ya ce sun taɓa tahiya wani wuri a ƙasar Saudiya. Suna zamane ana jira su bari a ida da manyan mutane, ce bai mance takardar da Abubakar Gumi ya bashi. Ko da ya gwade ta a Saudiya aka ce taho gaba, kai ka haƙare inda sauran za su zamna, kana da sa hannu na mai gida. Yau ba makwaɗaici ba ne ba, abin duniya bai dame shi ba. Ka saurari karatun shi ka ji, ka kalli kayan da ke ga jikin shi ka gani.
Wannan da ya ce mani yana da wani kwamfule wanda sai da aka mai kamar biredi kusan uku, in ya lalace kuma sai a koma a ƙara sanya.
Su duniya ba ita wacce suka ba gaba. To Allah ji kanshi. Shi yasa wani almajirin shi ya ce ina kallo sai a kama malam kyautar mota ta hi 10. Mota sai ya ce wake so diya rarrabe. Ya ce wata rana malam ya san bani da mota, kullum a kawo mota malam ya rabe. Ya ce yana ta rarrabawa, ina jira ce mana amshi. Malam ya ƙi bashi, ya ce kawai ya ɗaga kilan na ƙarshe yana wake so sai ya sabce ya amshi. Ya ce bai gane ba, sai da malam ya mutu ya gane ashe wannan tarbiyya ce malam yake mishi. To shi ya hau kujerar malam.
Shi ya hau kujerar.
Eh, ya ce ashe tarbiyya ce malam yake mishi, kai ya zama ne yana da kwaɗayi da san abin duniya. A yanzu na a ce muna tare malam kullum muna kara, a yi ta kawo kyautan mulika, in yi ta ba mutane. Ya ce wallahi shi bai gane ba sai da malam ya mutu sannan ya gane ashe wa'azi ne.
Gaskiya.
Haka nan ne. Shi yasa ko duk mai son ya gama da duniya lahiya ya mutu saki uku. Kai ya zama na abun duniya yana sauya ma alƙibla. Duk abin da za ka yi ka sa Allah gabanka kawai. Arziki wa ke badawa? Allah. To ina kallon lokaci ya yi kenan, sai zamana za mu tashi wannan aya ba mu ida bayanin ta ba, wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Insha Allah ta'ala zuwa gobe idan Allah ya kai muna rainan za mu tashi. Kenan abin da muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi mana. Inda akwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji an yi kuskure, insha Allah ta'ala za a iya tunatar da mu. Ko yau babu tambaya? A babu tambaya yau. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi, laihikan mu kuma da kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya samu daga cikin bayin shi wanda za a intawa cikin wannan wata mai tarin albarka. Laihikanmu da kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Ayyukanmu na alkhairi wanda su ne suke da karamci Allah ya karɓa daga gare mu. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya sa albarka cikin kasuwancinmu, ya sa albarka cikin iyalanmu, ya sa albarka cikin sha'aninmu baki ɗaya. Ya Allah, da abin da za ka ba mu ka sa albarka a ciki. Ya Allah, ka yi gafara ga iyayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu.
Wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Allah ka yarba su da kumya duniya da lahira. Duk musulmin da ke hama da wani rashin lahiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Duk mutumin da ke hama da wani kunci ko damuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Allah ya zamanar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.